Da dukkan godiya da dukkan kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman agajinsa, muna neman taimakonsa, muna neman gudunmawarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ya ɗora shi kan daidai shine cikakken shiryayye. Ya Allah, ka shirye mu duniyarmu da lahiranmu. Wanda ya bata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkarsa su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto fitila da haske ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja. Allah ka haɗa mu da shi a jannatul firdaus tare da sahabbansa. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki masu daraja, ya ku waɗannan zukata wanda muke kyautatawa zato cewa sun amsa kiran Allah da kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ka tabbatar da wannan kyakkyawan zato da muke wa junanmu. Ku sani cewa lalle muna cikin wani lokaci da wani yanayi wanda yake abin tsoro. Yaushe aka ce za a fara azumin Ramadan? Yaushe ake shela cewa azumi ya kusa? Yaushe ne kuma yanzu muke tsaye a cikin gomansa na farko? Lokacinmu na tafiya, al'amuranmu na ƙarewa, amma hankalinmu baya dawowa. Al'umru qasirun, shekaru gajeru ne. Walam yabqa minhu illa al-yasir, ba abin da ya saura mana wallahi sai dai dan kankanin al'amari wanda bahi da wani kima, bahi da wata daraja. Fatazawwal lisafari tawil, ya kai dan adam, kai tanadi na tafiya wacce take mai nisa, wanda ba wanda ya san iyakacinta sai Allah. Wala tafa'al bi ghairi tafkirin, kar kai aiki ba da tunani ba. Wala ta'amal bi ghairi tadbirin, kar kuma ka dinga nazari ba tare da kayi hangen nesa ba. Wala yashghulannaka ahadun an jaddil masir, kar ka yadda wani ya ruɗe ka ya hana ka mai da hankali game da abin da yake gabanka. Wala tudayyi al awqat an nafisa, kar ka wulakanta lokuta masu tsada. Fil af'alil khasisa, a cikin mugayen ayyuka, ka wulakanta lokuta masu tsada a al'amura wanda ba su da albarka, ba su da daɗi. A duniya sa'a faj'alha lillahi ta'a. Duniya ɗan lokaci ne kaɗan, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan lokacin ɗan kaɗan ya zamanto ɗa'a ga Allah. Wa shamsu tamma'atun wan nafsu tamma'atun farawwidha alqana'a. Ita rai mai yawan kwaɗayi ne na duniya, mai yawan kwaɗayin abin duniya, mai yawan kwaɗayin abubuwan holewa. Ka yi ƙoƙari ka horar da ranka akan abin da zai zamanto maka alkhairi duniyarka da lahirarka. Amma alimta anna ma'alil umur la tunali bil futur, baka sani bane manyan al'amura ba a samun su ta hanyar wulakanta lokaci da wulakanta yanayi da wulakanta yanayi wanda yake mai kyau. Dan adam baka tunani akan haka. Al'amalu tutwa, burika ana nannaɗe su. Wal a'maru tufna, shekaru suna karewa. Wal abdanu tahta turabi tabla, ga wasu jikuna can a ƙarƙashin ƙasa suna riɓewa. Wal ayyamu tuqarrabu kulla ba'idin wa tubli kulla jadidin, ranaku kuwa suna matso da duk abin da yake nesa, suna kuma tsofar da duk abin da yake sabo ne da. Jadirun bi manil maut masra'uhu, ya dace ga wanda duk ya gane cewa mutuwa ita ce ƙarshensa. Wa turabu madjahu, ƙasa ita ce gurin kwanciyarsa. Wa munkarun wa nakirun jalisuhu, munkar da nakir su ne abokan zamansa. Wal qabru mafarruhu wa batnul ardi mustaqarruhu, kabari shine gurin gudunsa, cikin ƙasa kuwa shine matabbatarsa. Wal qiyamatu maw'iduhu, qiyama ita ce alƙawarin da aka yi masa za a gamu a can. Wal jannatu wan naru mawriduhu, ko wuta ko aljanna ita ce magangararsa. An yasta'idda bi salihil a'mali qabla tayyil ajar, wallahi ga wanda ya fahimci haka yayi tanadin ayyuka masu kyau kafin lokaci ya ƙure. Wa an ya'mala li yawmin tushibu fihi alwildan, yayi aiki saboda ranar da jirajirai za su ainihin wato yi furfura. Wa yatruku fihi ma azza wa han, sannan za a bar duk abin da yake Mai daraja ne ko wulaƙantacce, a ranar bai da wani amfani. Fa innal mufarrata yajtami'u lahu inda mautihi khasratul faut wa sakaratul maut. Haƙiƙa abinda duk ɗan adam ya tara ko kuma ya samu, to ya sani dai gadar mutuwa na raba shi da wannan abu, haka kuma magagin mutuwa na raba shi da wannan. Ya ku yan uwana masu albarka, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki da Alƙur'ani da Musulunci sun yi magana game da ainihin wato lokaci da muhimmancinsa. Wannan dalilin ya sa Allah ya dinga rantsuwa da shi a gurare mabambanta a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce: "Wal asri", na rantse da al'asr, ne zamani. Allah ya ce: "Wal laili idha yaghsha", na rantse da dare lokacin da ya keto, shi ma zamani ne. "Wan nahari idha tajalla", na rantse da yini lokacin da ya yaye, shi ma magana ce akan zamani. "Wal fajri wa layalin ashir", na rantse da alfajir da kuma darare ko yana ne guda 10, shi ma magana ne akan lokaci. "Wadduha wal laili idha saja", na rantse da hantsi da kuma dare lokacin da ya keto, duka magana ce akan lokaci da an karar da mu game da shi. Hakika Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda muka sani, bai rantsewa da abu in ba yana da muhimmanci ba. Saboda muhimmancin lokaci, Allah ya dinga rantsuwa da shi a lokuta mabambanta a gurare daban-daban. Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta zo ta ƙara nuna mana muhimmancin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya zo daga Abu Huraira, maza Allah yake cewa: "Badiru bil a'mal, badiru bil a'mal", ku gaggawa wajen aikin alheri ya ku bayin Allah. "Fitanan qatita'il lailil muslim", maza Allah ya ce fitintunu ne suka tunkari duniya kamar yankin dare mai duhun bala'i. "Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira", mutum zai wayi gari yana mumini, mutumin kirki. Wallahi fitintunun duniya in suka rugunso masa, kafin ya kai yamma ya zama kafiri. Allah ka tsare mu daga fada wannan masifa. Aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, ko kuma zai kai yamma yana mumini, amma kafin gari ya waye ya zama kafiri. Annabi ya ce yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, zai je ya sai da addininsa da wani abu na duniya wanda ba komai ba. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi. An ga wani daga cikin magabata yamshi alal asa, yana tafiya ya dogara da sanda, kuma gashi ainihin wato ba wani tsoho ba kuma ba marar lafiya ba. Sai aka ce masa: "Malaka tamshi alal asa, ya aka ganka ka dogara da sanda? Walasta bi kabirin wala maridin, kai ba tsoho ba kuma kai ba marar lafiya ba." Faƙara, sai wannan mutum ya ce: "Inni a'lamu anni musafirun, ni na san ni matafiyi ne, wa annaha daru bulgatin, kuma wannan duniyar ita ce inda zan yi guzurin tafiyar da zan yi. Wa innal asa min alati safar, ita kwa sanda tana daga cikin abubuwan da in za ka yi tafiya ake so ka riƙe, saboda kaɗe wata fitina ko kuma tsinko abin da zai maka amfani." Fa akhadahu, sai ya ce sai na riƙi wannan sanda domin duniya ta gane cewa ban zo zama a cikinta ba, ni matafiyi ne. Allahu akbar. Sai wani da ya ji wannan bayani sai mai da wannan kissa ta zama wani baiti, ya ce: "Hamiltul asa labba fa aujaba hamluha alayya wala anni tahannaitu min kibari." Yace: "Hamiltul asa, na ɗauki sanda, labba fa aujaba hamlaha alayya, ba wai tsufa ne ya wajabta min ɗauka ba, wala anni tahannaitu min kibari, kuma ba na sunkuya ne saboda na tsufa ba." Yace: "Walakin ni, sai dai ni, alzamtu nafsi hamlaha, na lizumta wa kaina ɗaukar sanda, li'a'lamaha anni muqimun ala safari, dan nuna wa duniya cewa ban zo zama cikin ta bani, matafiyi ne." Ma'ana ya ɗauke ta dan yi wa kansa wa'azi. Kullum idan ya tuna cewa mai tafiya ne shi, wannan sandar sai ta tunatar da shi lahira, sai ya ƙara aikin alkhairi. Wani kuwa cikin magabata ya ce: "Almautu qusaruka, mutuwa kullum rage ka take, fa khudh min dunyaka li akhiratika, ka riƙa daga duniyarka dan lahirarka." Wa qala akhar, wani ko ya ce: "Alhazra alhazra, ina jan hankalinku tare da nawa, fa wallahi laqad satara, haƙiƙa an rufe al'amarin gabuwa da Allah Hatta ka annahu qad gafara, kai ka ce ma an yafe wa kowa, amma an rufe abin ba wanda ya san yau zai faru. Walaqad amhala, hakika an mai da shi ba komai ba, hatta ka annahu qad ahmala, kai ka ce ma ba a damu da shi ba. Don haka kowa yayi tanadi don gobe. Wa qala akhar, wani yana faɗa yana cewa al ayyamu sahaifu a'malikum, ku ɗauki kwanaki su ne fefofin ayyukanku, shafukan ayyukanku. Kullum ka ɗauka yau ita ce shafinka na rayuwa, ka karanta yau ka ga me ka rubuta a cikinta. Ya ce fa khudha ajmala af'alikum, ku sanya waɗannan fefofi, ma'ana kwanakinku da suke giftawa, su zamanto mafiya kyawu cikin ayyukanku. Duk abin da za a karanta a wannan fefa a samu abu ne mai kyau. Mansur Hikam yana faɗa cewa iqbal nushal mashibi, ka karɓi nasihar furfura, wa in ajjala, ko da ku ta zo da gaggawa. Akwai lokacin da zaka ga mutum ya yi furfura, lokacin furfurar bai yi ba, shekarun ba su kai ba, to in ta zo taimaka wa'azi. Shine abin da yake faɗa a nan, iqbal nushal mashibi wa in ajjala, ka karɓi nasihar furfura ko da kwa ta zo cikin gaggawa, lokacin zuwan ta bai yi ba. Shi yasa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin su Abubakar da Umar suka ga manzon Allah yayi furfura, suka ce naraka qad shifta ya Rasulallah, mun ganka kayi furfura ya manzon Allah. Faqala, sai annabi ya ce shayyabatni hudun wa akhwatuha, suratu Hudu da yan uwanta su suka sani furfura, shekaru na ba su kai ba. Su kansu sun yi mamaki yaya annabi bai kai shekarun furfura, da karantarwa su ne suka sani furfura. Wa qala, wakila aka ce ma tala ash-shamsun illa wa'azat bil amsi, babu wata rana da za ta hudo face ta yi wa'azi game da wannan yinin da ainihin wato zai zo ya same ka. Duk wata rana da ta hudo to wa'azi ne gare ka idan kana da hankali. Ya zo daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yabna Adam, Allah ya ce masa ya kai ɗan Adam, tafarrag li ibadati, ka mai da hankali game da bauta mun, amla'u sadraka ginan, ni kuma zan cika kirjinka da wadata. Idan ka ruguntsumu cikin ibada, ka ruguntsumu cikin aikin alheri da aikin addini, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma Allah ya ce zai cika cikinka da zuciyarka da kirjinka da wadata. Ba ka da hi, amma ba wanda zai gane ba ka da hi saboda ka rungumi Allah. Wa asudda faqaraka, kuma zan tare talauci game da kai, ba za a dinga ganin ka a matsayin talaka ba. Wa illa taf'al, in ko baka mai da hankali game da bauta min ba da ayyukan addini na ba, mala'atu yadayka shugulan, ni kuma sai na cika hannayenka da shugulgulan yau da gobe. Walam asudda faqaraka, kuma wallahi har ka mutu ba za ka ji cewa kai wadatacce ba ne, kullum a cikin nema kake da buƙata, kullum a cikin talauci kake. Allah ka tsare mu daga irin wannan ɗabi'a. Saboda haka ne ma wato faɗakarwa mai ainihin wato zafi ta zo game da kula da lokaci, game da ainihin wato kula da yanayi na rayuwa, kamar yadda Allah ya rantsuwa da al'asru, wato zamani, cewa lalle dan adam yana cikin asara, ma'ana asarar lokaci. Allah ya ce sai dai waɗanda suka yi imani, suka yi aikin kirki, suka yi wa junansu wasiya da haƙuri, kuma suka yi wa junansu wasiya da gaskiya. Imamun Shafi'i, Allah ya masa rahama, ya ce law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Yace wallahi da a ce Allah bai sauke wa mutane wata sura da take jan hankalinsu game da kula da rayuwarsu ba sai wannan sura kadai, wallahi da ta ishe su. Ya faɗa a wata maganar sai ya ce annasu fi gaflatin min hadhihi sura wal asr, mutane sun gafala, sun rafkana game da ma'anar wannan sura, ita ce wal asr. Allah ya yi rantsuwa da zamani, innal insana lafi khusrin, lalle dan adam yana cikin asarar lokacinsa da asarar time ɗinsa, sai wanda suka yi imani kuma suka dage da aikin kirki. Allah ka sa muna cikin waɗannan. Al-Imam al-Hasan al-Basri yana cewa adraktu aqwaman, na riski wasu mutane, kana ahaduhum ashahhu ala umrihi minhu ala dirhamihi. Zaka ga mutum ya fi kwaɗayin lokacinsa sama da kwaɗayin kuɗin da Allah ya bashi. Mutum ne mai dukiya, mutum ne mai kuɗi, Amma kuɗin ba su dame shi ba. Damuwarsa shine yanzu shekararsa nawa, yau zai mutu ko in an jima, kwana nawa ya rage masa, shin an yi azahar da shi za a yi la'asar da shi, an yi magarba da shi za a yi isha da shi. Wannan shine damuwarsa, ba kuɗin da ku kuke gani Allah ya masa na ni'ima ba. Imamu Hassan al-Basri ya ce wallahi na riski mutanen da suke bawa lokacin su muhimmanci sama da dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Allah ka azurta mu da irin wannan ɗabi'a ya Allah. Hassan al-Basri da ya sake cewa Ibnu Adam, ya kai ɗan Adam, innama anta ayyam, ka sani kai kai ne kwanakinka, kullama zahaba yawmun zahaba ba'duka, ka sani duk ranar da wata rana ta tafi to wani yankin jikinka ne ya shiga kabari. Da haka da haka da haka da haka wata ran yankinka na ƙarshe zai tafi kabari, sai a tattara gawarka akai. Allah ka ankarar da mu, ka ganar da mu. Ibnul Qayyim ya ce ida'atul waqti ashaddu min al maut, wulaƙanta lokaci wallahi hatsarinsa da bala'insa yafi mutuwa hatsari. Yace li anna ida'atul waqti, domin wulaƙanta lokaci, taqta'uka anillah, tana yanke ka daga alaka da Ubangiji da kuma samun rahamar Allah, wadarul akhirah, kuma tana hana ka samun gidan lahira. Wal mautu, ita ko mutuwa, ya qata'uka anid dunya wa ahliha, aikin ta kadai shine ta haraba ka da duniya da mutanen cikinta. Amma lokaci in kai wasa da shi yana raba ka da Allah da kuma yana raba ka da kyakkyawan makoma a lahira. Allah ka ganar da mu. Wani mawaki yana faɗa yana cewa in anta lam tazra wa absarta hasida, idan baka shuka ba kuma lokacin girbi yayi ka taho gona, nadimta ala tafriɗi fi zamanin Badar, wallahi sai kayi nadama game da ranar shuka da baka fita gona ba, baka yi shuka ba lokacin girbi yayi, ko kuma ka yi shuka baka je ka gyara ba lokacin girbi yayi. Yace wallahi in ka je gonar sai kayi nadama. Abin da ya kamata kai amfani da shi ka kiyaye shi. Yace wa arahu ashala ma alayka yadhi'u, ya ce kuma gashi na ga ba abin da kake wulakantawa cikin sauƙi kamar lokaci. Yace lokaci shine mafi tsadar abin da ya kamata ka kula da shi, ka kiyaye shi kamar kuɗi, ka kiyaye shi kamar duk wani abu mai muhimmanci a rayuwarka. Yace amma abin mamaki wa arahu, ina ganin lokaci a gurinka ashala ma alaika yadhi'u, shine mafi saukin abin da kake iya wulakantawa. Ma'ana abin da ya kamata a bashi kulawa, kai kuma a gurinka shine abu mafi wulakanci. Allah ka tsare mu daga fahimta irin wannan. Ma'a mulahazati anna alwaqta idza lam yushghal bil khairi shughila bil batil. Ka'ida ce, duk mutumin da bai kula da lokaci akan abin kirki ba, to na rantsi da Allah sai ya tafiyar da wannan lokacin a aikin banza. Wannan kan ka kiyaye shi. Duk minti 10 da baka yi abin alheri da ita ba, to ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yarda ko baka yarda ba, wallahi wannan minti 10 a banza ta tafi, a abin da bai da amfani ya tafi. Dama ɗayan biyu ne, ko dai minti 10 ta zo ta wuce kana wani abin alheri, in ko ba abin alheri take ba to ɗayan biyu, ko dai ta tafi a banza, to wannan ita ce ma mafi sauƙi, ko kuma ta tafi kana aikata wani mummunan abu, Allah ya sauwaƙe. Amma dai ita minti 10 wallahi sai ta zo ta wuce, ba abin da ya dame ta da kai wallahi. Ita minti 10 sai ta zo ta ƙare, ba abin da ya dame ta da me za ka yi da ita. Ita minti 10 sai ta ga ƙarshenta da kanka, ko ka amfana da ita ko kar ka amfana, wallahi za ta zo ta wuce. Ya rage naka kai amfani da ita akan abin da ya dace ko kuma kar ka yi. Allah ka tsare mu. Saboda haka ya ce alwaqatu anfasu ma unita bi hifzihi wa arahu ashala ma alayka yadi'u. Ya kamata mumini musulmi ya yi amfani da lokacinsa wajen ganin ya gina ayyukan alkhairi, ya gina abin da zai amfanar da shi. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Abu Huraira ya ce al-mu'minul qawi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ji Abu Huraira, mumini kakkarfa mai jajircewa, kafaffe, jajirtacce, tsayayye, khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, ya fi alheri kuma ya fi soyuwa a gurin Allah sama da ainihin wato mumini mai rauni. Sai ce wa fi kullin khair, duk da cewa kowannen sai yana nasa alheri, amma dai mai kazar-kazar, mai shiga da fita, mai hidimar addini da al'ummarsa, mai tsayawa akan lamuran rayuwarsa da rayuwar wanda suke tare da shi, Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi wancan muminin da bai amfanar da kowa alheri, amma dukkansu suna da alheri. Sai manzon Allah ya ce ihris alama yanfa'uka, ina baka shawara kwaɗaitu akan abin da zai amfanar da kai. Wasta'in billah, kuma idan ka zo za ka yi abin da zai amfanar da kai ko zai amfanar da lahirarka, to ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jaz, annabi ya ce kar ka gajiya, kar kai kasala, kar a ganka lakwab lakwab baka da kazar kazar. Ya ce wa in asabaka shay'un, in wani abu ya same ka cikin kazar kazar da higa da fita, fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza la lazima al'amru an yakuna kaza. Karka ce da kaza na yi kuwa da kaza ya faru, ya akai ban yi kaza ba, ya akai ban yi kaza ba. Sai ce walakin qul qaddara Allah ko qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Ka ce Allah haka ya kaddara, abin da Allah ya ga dama shi ke faruwa. Sai ce fa inna law taftahu amalan shaitan, domin cewa da kaza ɗin nan, to wannan da din tana buɗe ƙofar shaitan ne ta raba ka da Allah. Allah ka raba mu da irin wannan kalma. Ibrahim dan Shaiban yana cewa man hafiza ala nafsihi awqatahu, wanda duk ya kula da lokacinsa a karan kansa, fala yudayyi'uha bima la yurdillahu fihi, to kar ya wulaƙanta ta ko ya tozarta ta cikin abin da Allah bai yarda da shi ba. Hafizallahu alaihi dinahu wa dunyahu, kuma idan ya kula da lokacin akan abin da Allah ya yarda da shi, to Allah zai kiyaye masa duniyarsa kuma zai kiyaye masa addininsa. Wanda daga cikin magabata yana cewa ad-duniya sa'a faj'alha ta'a, duniya ɗan lokaci ne kalilan, ƙarar da ita akan ɗa'a ga Allah tunda ba ta da wani yawa. Wallahi mutum ba zai gane duniyar ba ta da yawa ba sai idan mutuwa ta zo masa. Jama'a, yanzu nan muka shigo Ramadan, yanzu nan ana cewa Ramadan 10 ta ƙare. Yanzu wani tun da aka shigo azumin nan har rana mai kama ta yau babu wani abin kirki da ya wanda yake tsammanin idan zai koma ga Allah yau Allah zai saurare shi, kamar yadda na zo na samu kwamanda yana bayani. To ila mata, zuwa yaushe mutane suna sintiri zuwa gurin sallah kai kana zaune? Mutane suna shiga masallaci su ɗauki ƙur'ani su karanta kai kana zaune. Mutane suna tururuwar zuwa gurin kalmomin Allah da tafsiri da bayanai da malamai suke yi, wanda babu majalisi a duniya sama da majalisin da ake karanta Alƙur'ani ana bayaninsa, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma wani ba ruwansa, wai shi shugulgulan duniya sun ishe shi, wai shi yana buge-bugen neman abin da zai ci, wai shi yana buge-bugen yadda zai saita rayuwa. Jama'a, akwai inda rayuwa take saiti sama da inda ake maganganun Allah? Wallahi tallahi babu. Akwai inda rayuwa take saiti sama da a ce mutum ya ba da wani ɓangare na lokacinsa wa addini da ibada? Babu wannan lokacin wallahi. Mafi tsadan lokaci, mafi daraja da ƙimar lokaci, mafi amfani da albarkar lokaci, mafi warware matsaloli na ɗan adam cikin lokuta shine lokutan da ɗan adam ya amfani da shi wajen ibada ga Allah da bautar Allah da karatun Alkur'ani. Amma har yau wasu ba su gane haka ba, suna ganin dabararsu da wayansu da iya nemansu da ƙoƙarinsu da shigarsu da fitarsu da faɗuwarsu da tahinsu shine yake sa su yi nasara. Allah ka raba mu da irin wannan munin tunani malam. Allah ka raba mu da irin wannan mugun tunani malam. Saboda haka yake cewa a duniya sa'a faj'alha lillahi ta'a. Duniya ɗan lokaci ne kaɗan. Yace ina baka shawara, ƙarar da ita ga yi wa Allah da'a ya fi maka alkhairi. Haka Allah ya faɗa wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Ranar da kiyama ta tashi, mujrimai za su rantse da Allah ba su zauna a wannan duniyar ba face dan lokaci dan kaɗan. Allah ka raba mu da irin wannan mummunan yanayi. Zulkarnaini ko yana cewa rata'ana fi duniya jahilina, mun tsinci kanmu a duniya ba mu san za mu tsinci kanmu ba. Kai kanka tashi kai kawai ka ganka a duniya, baka san ya akai ba, baka san ta wanne tudu ba, baka san ta wanne gangare ba, baka san me ya faru ba, baka san me ya kasance ba, kawai sai tashi kai ka ganka a duniya. Zulkarnaini ya ce to haka muka tsinci kanmu a duniya ba mu san ya akai ba. Wa ishna fiha ghafilina. Yace amma abin takaici shine ga mu muna rayuwa a cikin ta arabkani, ba mu tambayi mai muka zo yi ba, balantana mu aikata, ba mu mai da hankali akan assignment da Allah ya turo mu cikin ta ba. Rata'ana fi dunya ghafilin jahilin wa ishna fiha ghafilina.
Mun tsinci kanmu a duniya ba mu sanya aka yi ba. Yace amma muna rayuwa a cikin ta ba mu ankara ba, muna rakkane, muna gafale. Yace wa ukhrijna minha karihina. To in muka yi wasa, wallahi za a zo a fitar da mu daga duniyan nan kuma ba ma san a fitar da mu. Duk muminin kirki ranar mutuwarsa fata yake a tafi. Duk mutumin arziki ranar mutuwarsa fata yake a kai shi kabari. Duk bawan Allah da ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidimar Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar da zai mutu fata yake a tafi. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa isra'u bil janaza, ku yi gaggawa da gawa zuwa kai ta makabarta, ku yi gaggawa da gawa zuwa kai ta makabarta. Yace fa in taku salihatun, idan mutuniyar arziki ne, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, kuna kai ta zuwa ga alheri ne. Allah ka sa muna cikin irin waɗannan gawawwaki ya Allah. Wa in taku siwa zalik, in ko ba mutuniyar arziki bace, fa sharrun tad'unahu ala riqabikum. Annabi Muhammadu ya ce sharri kuke ɗauke da shi akan wuyanku ko kanku. Allah ka sa ba ma cikin irin waɗannan gawawwaki ya Allah. Saboda haka wannan shine shi yasa ake so ɗan adam. Wani mawaƙi na cewa waladatka ummuka yabna adamu bakiya wan nasu hawlaka yadhakuna surura. Yace fa amal li nafsika an takuna idha bakau fi yawmi mautika dahikan wa surura. Yace uwarka ta haife ka ya kai ɗan adam, kana kuka, dangi kuma suna murna suna dariya. Kai kana kukan ka shigo gidan bala'i, su kuma suna dariya sun samu karuwa. Yace to ina baka shawara ka yi ƙoƙari a samu akasi ranar mutuwarka. Menene akasin? Shine su suna kuka zaka tafi gaban Allah, kai kuma kana dariya zaka je gurin Allah don samun rahama. Kaga an samu akasi kenan. Ka zo duniya kana kuka suna dariya, zaka tafi lahira suna kuka kana dariya. Haka ya kamata ya zama. Yace amma wallahi in kai wasa aka ce ka zo duniya kana kuka kuma ranar mutuwar kama kana kuka, yace to bala'i ya samu bawa. Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Wani yana faɗa yana cewa ajaban, abin mamaki, liman ya khafu liqaba, ga wanda yake tsoron uqubar Allah, kaifa la yakuffu anil ma'asi, amma ya ki ya hana kansa saban Allah. Jama'a ku duba ku ga yadda ake cikin Ramadan amma mutane suna abin da suka ga dama. Yadda ake cikin Ramadan mutane suna yin barna. Yadda ake cikin Ramadan ana wahalar da bayin Allah. Ku duba ku ga 'yan ta'adda, tun da Amerika ta yi sanarwar cewa za ta kawo hari Najeriya, duk wata harkar ta'addanci sanda ta ƙara nunnunkuwa a Najeriya. Da abubuwan nan sun lafa, da abubuwan nan sun ɗan yi sauƙi, da abubuwan nan sun ragu, amma tun ranar da Amerika ta yi announcing kawo hari, daga nan aka sace matan Naija, aka sace matan Kebbi, aka sace kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka kama mutum 100 kaza a kaza, aka kama mutum 1000 da kaza a kaza. Haka suke sakin bidiyo na cin mutunci da wulakanci. Ku duba wani bidiyo da aka sake wanda yake trending, yadda wasu 'yan ta'adda suka samu wani suka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa, suka nemi zabga-zabgan bulali masu kamar itace a cikin Ramadan, suna tafkar bawan Allah nan, yana kuka yana cewa don Allah ku yi haƙuri, yana jama'a ku taimake ni. Ɗan ta'addan nan yana tsalle yana taka wuyan bawan Allah nan jama'a, da rambut a kafafansa, manya-manyan takalma irin na sojoji, yana tsalle gaba ɗayansa yana dira akan mutumin nan, akan ƙirjin shi. Ta ya za a yi duniya ta zauna lafiya? Ta ya za a yi al'umma su gama lafiya? Ta ya za a yi Allah ya saurari bayi? Ana shiga haƙƙin wasu mutane, ana cin mutuncinsu, ana dukansu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dama ya faɗa, ya ce sinfani min ahalin nar, akwai wasu kalan mutane. Na farko ya ce ƙaumun, wasu mutane ne, ma'ahum siyatun, a hannunsu akwai bulali, yadribuna bihan nas, suna dukan mutane babu gaira babu dalili. Wannan Annabi Muhammadu ya ce in ka gansu ka ce ‘yan wuta, bi nassi hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan wuta in ji manzan Allah. Haka kawai mutum bai ci maka ba, bai sha maka ba, ba abin da ya ma, ka tattara shi ka shiga da hijeji, ka raba shi da matansa, ka raba shi da 'ya'yansa, ka raba shi da kowa. Shugabanni suna gani, Ana ta ƙaryar ana ɗaukar mataki, amma talakan Najeriya da al'ummar ƙasar nan ba sa ganin wannan maganan mataki da ake cewa ana ɗauka. Saboda me? Saboda ga abin nan ra'ayil aini muna kallo, ana ɗorawa a media, ana ɗorawa a intanet, muna kallo ana cin mutuncin mutanenmu. Kuma a haka ana mana ƙarya, ana cewa mu muke kashe wasu mutane, mu muke kashe wasu masu addini daban, mu ake cutarwa, mu ake duka, mu ake zagi, mu ake kashewa. Kuna ga a masallaci shekaran jiya da asuba wasu 'yan ta'adda suka je suka buɗe wuta a cikin masallaci, suka kashe mutanen masallacin, har kafet ɗin aka nuna da jini a jiki. A wannan lokacin ne mutum yake wasa da lokacinsa, wai har ka zauna kana hira da mutane. Ba za ka yi allonka da gawas ka yi almusulma ka fada cikin aikin addini ba, da harkokin addini ba, da al'amuran mutane da jama'a ba. Saboda me? Saboda in mutuwarka ta zo, ta zamto ta zo maka akan daidai, ta zo maka kana kan wani aiki muhimmi. Ramadan yana 10, wani ba abin da ya har yanzu bai kuma yin niyyar komai ba, sai zagin mutane, sai cin mutuncin mutane, sai gulma, sai ƙarya, sai abubuwa na asha da Allah wadarai. Allah ka tsare mana imaninmu ya Allah, ka shiryar da al'ummarmu ya Allah, ka gyara mana ƙasarmu ya Allah, domin duk yanda ƙasar nan ta kai ga rikicewa wallahi ba ta fi ƙarfinka ba ya Allah. A tafin hannunka take, a hannunka take, kowa kana da iko a kansa ya Allah. Ka keɓo mana wannan ƙasa ya Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kawo mana ɗauki ta inda ba ma zato ba ma tsammani. Allah ka sa zukatanmu su sake riƙe da kuma rungume addininka ya Allah. Allah ka ƙara ɗora mu akan daidai da mu da iyalanmu ya Allah, da mu da sauran al'ummarmu ya Allah. Allah ka shiri matasa da 'yan matanmu ya Allah. Allah ka ƙara albarka a rayuwarmu ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya ya Allah. Ya Allah, duk yanda duniya ta rikice, Allah ka bar mu akan daidai ya Allah. Duk yadda al'amura suka rincaɓe ya Allah, ka bai mu akan daidai ya Allah, ka taimake mu ka ɗora mu akan daidai ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Muna addu'a ga wannan ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki ya zauna mana da ita lafiya. ‘Yan uwa, wala Allah misali waɗanda ba sa zuwa tafsiri nan amma sukan zo sallar Juma'a, kun zo kun ga sabon kafet an shimfiɗa mana. To akwai Honorable Ali Isa Jesi, shine ya ɗauki nauyin wannan aiki, ya canza mana kafet sakamakon kiraye-kiraye da kuka shaida mun yi ta yi a nan kan mimbari cewa a samu wani, tunda an fenta masallacin, a samu ko mai shimfiɗa mana kafet, sai ya turo cewa a zo a shimfiɗa fi sabilillahi. Muna addu'a Honorable Ali Isa Jesi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da aljanna. Wallahi rayuwa dama ce, lokaci ne jama'a. Duk kowa ya je abin da zai iya yi gwargwadon iyawarsa. Kar ka raina arzikinka, kar ka raina samunka, kar ka raina ɗan abin da kake da shi. Wallahi baka sani ba, a dalilin wannan kana iya kuɓuta daga wutar jahannama ka tafi aljanna. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ku tsare kanku daga wutar jahannama ko daidai da tsagin dabino ne. Kyauta sadakar tsagin dabino na haramta wuta cin naman jikinka bi nasu hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma kana ji ana ta shelar aikin addini, ana ta hidimar addini, baka sanya abubuwan nan suke tafiya ba, baka san wannan kuɗin da ake kashewa ba, baka san hidimar da ake ba, baka san komai ba, kuma ba ruwanka da ba da gudunmawa komai kankanta. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Da haka mu yi ƙoƙari mu shiga, mu fita, mu kai, mu komo, mu sadda cewa muna cikin wanda muke bawa addini mu gudunmawa. Kuna ganin yadda kafirai suke so sai su raba mu da addinin nan. Kuna ganin yadda America take so sai ta raba mu da musuluncin nan. Kuna ganin yadda arna suka sa mu a gaba so suke sai mun watsar da musuluncin nan, kuma sannan mu ma mu dinga sako-sako da shi. Ai ba mu yi kan mu adalci ba. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ɗora mu kan daidai. Allah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا هي أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا ومثوانا يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في بيوتنا، وبارك لنا في وظائفنا، وبارك لنا في علمنا، وبارك لنا في قراءتنا للقرآن يا رب العالمين، وبارك لنا في تعليمنا، وبارك لنا في مساجدنا، وبارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في أمهاتنا وآبائنا، وبارك لنا في كل شيء من حياتنا يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار يا رب العالمين وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا ركوعنا، اللهم تقبل منا سجودنا، اللهم تقبل منا تفسيرنا، اللهم تقبل أعمالنا وصلاتنا يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا، اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا وفي ولاية غومبي وفي ولاية كاشري وفي ولاية كاشري يا رب العالمين، وفي القاليري يا رب العالمين، وفي القاليري يا رب العالمين، وفي جيغارة يا رب العالمين، وفي كاتسينا يا رب العالمين، وفي زنفرة يا رب العالمين، وفي زنفرة يا رب العالمين، وفي سقط يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائنا، اللهم عليك بأعدائنا وأعداء أمتك وأعداء دينك يا رب العالمين. اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم مزقهم كل ممزق، ولا تغادر منهم أحدا، ولا تغادر منهم أحدا. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم إنا ضعفاء إليك يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.